Bismillahirrahmanirrahim. Azal kashi na 49. Mun tsaya daidai inda Murmushi ya miƙe tsaye, hannunta da ke cikin nasa ciki ya miƙar da ita a hankali ya janyo ta jikinsa ya rungume ta. Ƙasa kansa ya ce, da na yi fat fat a nan saboda kar 'ya'yana su ga ina kwana a ɗakin ki, amma ni dai ina nan kuma kina gefe na can ne makwancin ki, bismillah. Jikinta ƙara mutuwa ya yi, a hankali ta ɗago dubanta ta sauke kan sajen fuskarsa da kanshi da jikinsa da ke fitarwa. Tana kallon nasa ya raba jikin nata, ya raba ta da jikinsa da nata, a hankali ya nufi bayi da nufin yin brush. Idanuwa ta rumshe tana ji tamkar ba ita ba. Ya Allah, ina son bawan nan naka, ka sassauta min yadda nake ji sa a raina, don ba na so hakan ya zamo min illa. Shi ne abin da ta yi ta ayyanawa a ranta har ta ji motsin fitowarsa daga bayin. A hankali ta shiga tattara kayan abincin ta haɗe waje guda, a ranta tana ayyana Allah ya sa ba abin da zai ɓaci kafin safe. A nitse ta je ta zauna wajen kujerar da ke dab da sif, tana ƙoƙarin ƙin haɗa ido da shi domin ya gama ya je bakin gado ya zauna, ita yake kallo. A sanye ta ce, yayanmu, dangane da maganar kwana ne na ce wai tun jiya ne na gama. Rauda zo mana, ko na zo ne? Ya faɗa yana kasa furucinta. Gabanta ne ya faɗi da ta sake dubansa. Tsoro sai yanzu ya fara shigarta na wani abin daban. Da gaggawa ta cire abin a ranta don sai ta tuna da cewa zai yi dan ya fi zai yi dan ya yi fa. Kai da a ce ma tana cikin layin waɗanda zai iya yi wa wannan duban ai da ya mata. Takaici ba zai daina kashe ta ba akan tunanin lamarinsa. Don haka ta miƙe ɗin ta je ɗin, don ta san idan ya zo ɗin babu abin da zai raba ta da shi sai Allah. Tsaf zai iya yin duk abin da zai yi idan ya yi niyya. Murmushi ya yi bayan ta ƙaraso ya kama ta ya zaunar da ita saman gadon. Bayan ya kama hijab ɗinta ya cire gaba ɗaya. Kanta na ƙasa tana ɗan murza hannayenta alamun jin kunyar kasancewa da shi a zaune waje ɗaya. A haka ya saka shi sakin murmushi. Tabbas kunyar tana matuƙar burge shi. Da a ce wata ɗin ce da ta gama wuce babin Hajiya Babba, ai ba zancen jin kunya namiji ko waye. Ita kuwa masha Allah akwai ta da jin kunya. Gashin kanta yake kallo har zuwa wuyanta mai ɗaukan ido da tarin ido da tsari kafin ya sake dubansa akan hannayenta. Fitilar gefen gadon ya kashe, sannan ya kashe ta ɗakin da ta cikin ɗakin. A natse ya janyo ta cikinsa suka kwanta ya zamo bayanta ke ƙirjinsa. Shi ya sa hancinsa ke shaƙar ƙamshin man gashinta, yana kuma sauke mata numfashi a wuyanta, wanda hakan ke hargitsa tunaninta don ji take tamkar yana yi mata tafiyar tsutsa ne a sassan jikinta baki ɗaya. Idanuwanta lumshewa suke yi, natsuwa na ratsa jikinta. A hankali Yusuf ya ce, Rauda. Rauda ta buɗe rannun idanuwanta da suke cike da shauƙi da ɗan jimƙe hannunsa da ke cikin nata can ƙasan maƙoshi ta amsa kiran nasa tana sake narkewa a ƙirjinsa. Cikin maƙoshinsa ya furta, ban yi zaton zan yafe maki ba da kika auri wani na. Idanuwa ta sake buɗewa a hankali tana jin ƙirjinta na dokawa. A hankali ta furta, but I can't, I can't Rauda. I. Da ƙarfi ta juyo daga bashi bayan da ta yi. Ya zamto yanzu tana duban fuskarsa mai cike da girma da daraja da kuma wani irin fusga wanda yake bayyane a duniyarta. Idanuwansa kuwa duban cikinta. Idanuwansa kuwa duban cikinsu ya nemi saka numfashinta ɗaukewa. Tana dubansa ya ce, ma ta ce ba lallai ne a so haɗa zuri'a da ni ba, saboda babu abin da ban aikata ba na rashin ji. Tell me, za ki haɗa zuri'a da ni Rauda? Please, za ki iya rayuwa da ni? Kai inna lillahi. Haka ma ɗin ta faɗa masa? Ma kenan. Bata san rayuwar nan yadda ta zama ba. Ana son wanda ke cikin aikatawa ma balle wanda ya daina. An zauna da wanda ya aikata ɗin ya nuna babu uban da ya isa da shi balle wanda ya yi ɗin yana kuma kiyaye wasu abubuwan. Kai ba ma wannan ba, a rayuwar nan da ta zama kai sata ni maita, ai dole sai da taimakekeniya. Allah ya raya zuri'a kawai, amma dai da wahala idan Rauda na da wani namiji bayan wannan.
A hankali Rauda ta shiga jikinsa tana sauke ajiyar zuciya. Shi ma hakan ya saka shi rungume ta sosai yana jin yanzu natsuwa ke ratsa sassan jikinsa. Yanzu yake iya fuskantar rayuwarsa, yanzu ne zai san abin da yake ciki, a yanzu ne zai iya tunani da tunaninsa. A hankali ya saka hannunsa yana shafa gadon bayanta har zuwa wajen gashin kanta da ke kwance a jikinta. A nitse ya ɗan matsar da ita yana sake kallon jikinta da ke haukata dukkan wani kuzari da natsuwarsa. A hankali ya kai leɓɓansa wajen wuyan nata ya ringa ajiye zazzafan kiss a duk inda leɓɓansa ya sauka, har ya gangaro wajen leɓɓan da ke datse idanuwan ta rintse, jikinta na ɗaukar ɓari-ɓari. Murya can ƙurya ya ce, "Hey, babu wani abin rikicewa fa, saki jikinki mana." A rishe ta ɗago idanuwanta ta sauka rine tana ayyana yau fa ta ƙarewa Rauda, domin ta riga ta karanci cewa a yau da wahala ta kuma wanyewa da budurcinta. Don irin yadda nasa idanuwan ke fitar da hayaƙi da gaggawa da so da buɗar bakinta nan ba ta bashi amsar nan ba yake tambaya wai Abdul ɗanta ne ko za ta samu wani sassauci. Duba da wani tunanin da ya shiga ranta. Yau dai rana kaman ta buɗe bakin nata ta haɗiye maganar sakamakon saukar leɓɓansa a kan nata leɓe mai ɗauke da ɗumi da tsantsin albarka. A dole ta sake lumshe idanuwanta don karɓar saƙon nan ko ta wane hali. A natse Yusuf ya ringa ƙoƙarin sarrafa ta ta hanya mafi sauƙi da ta bi a laluma don baiwa komai lamarin haƙƙinsa, har ya kai gaɓar da ya zamana dole ya yi karatun haɗuwa da iyali bayan ya yi mata a kunnayenta a hankali ya yi mata rumfar da ta saka daga nan ya daina gane komai, domin har lokacin da ya ɗago a birgice don ganin duniyar nan yau da aka fara buɗe ta kuma shi ne wanda ya fara ratsa ta. Hakan ya sa ya rukunkume ta don razanewar da ya yi da baƙon lamarin ya ba ta kyakkyawar guba da ya ringa jin kukanta har cikin ransa. Sai dai a lokacin kai ƙarshen tafiyar nan ya riga ya yi wa duniyarta shiga da ba zai ja baya ba. A yanzu idan ya ja ɗin wahala za ta fi ta farko yawa. Ta sha raɗaɗin azabar da duk wata kamilalliyar kintsatsiyar budurwa ke sha a darenta na farko, balle ta haɗu da malamin abun, sai ya zamano ya zama nama ɗaya jal a saman tuwo. Ya ririta ƙarshe ya cinye sumul, don ko a yanzu da ya kuma maida ta ruwa a karo na biyu suka dawo saman shimfiɗa don ya canza da kansa suka sake kwantawa a saman ƙirjinsa. Ya ɗora ta idanuwansa a lumshe, jikinsa gaba ɗaya yana sake sakewa da lamarinta. Babbar godiya tana ƙara tabbata ga Ubangijin talikai, wanda bai haifa ba, ba a haife shi ba, mai rayawa a cikin matacce ya kuma matacce mai kuma kyauta da ƙari. A riƙon nan da ya yi ma Rauda a saman ƙirjinsa a irin wannan lokacin ya sani mai ƙwatar ta ko yi masa wasa da lamarinta wanda ya bashi. Lokacin ya san mai ƙwatar ta ko yi masa wasa da lamarinta wanda ya bashi ita ne. Ya sani cewa Allah ya dubi lamarinsa ya bashi ba don halinsa ba ko isarsa ba. Shi yasa zai riƙe, zai riƙe da dukkan ƙarfin da Allah ya bashi da kuma addu'a. Zai riƙe ta ta hanyar yin taka tsantsan, zai bata dukkan kulawar da ta dace da ita. Insha Allah zai zamo amini, ɗan uwa, yaya, aboki kuma miji a duniyarta. Zai goge duk wanda ya nemi lalata farin cikinta, zai girmama wanda ya girmama ta. Hucin numfashi mai ɗumi da ke sauka a jikinsa yake ji har ransa. A hankali bayan ya sake shafa gashin kanta ya buɗi baki don ƙara jaddada mata kalmar da ya faɗa ya fi a ƙirga a yau. A tausashe cikin natsuwa ya furta, "I love you so much, baby." Tabbas ta wayi gari cikin canza dukkan tunaninta da duk wani yunƙurinta na tada balle wa amintattunsu Atu da Salim. A lokacin da ta wayi gari Salima a lokacin da ta wayi gari a cikin jikin mijinta abin ƙaunarta bayan ya sake jaddada mata abin da ya gama mata tsakiyar dare ya kuma bi ta da zazzafar kula, sai ta sake jin cewa eh lallai za ta iya jurewa duk wani motsinsa ko da kuwa hakan na neman fita fin ƙarfinta. Za ta jajirce ta koyi karatunsa don zamtowa wanda zai riƙa kawo duk wani motsinsa da buƙatarsa a ajiye.
A wannan ranar shi da kansa sai da ya fito daga masallaci sallar la'asar ya leƙa ɓangaren Hajiya saboda ta bar masa saƙo a wayar cewa Mama za ta tafi da Diana don kai ta asibiti kamar yadda aka ba ta shawara, kuma tana roƙon alfarma ya yi mata hanyar samun takardar zama garin ita ma don idan Diana ta samu sauƙi za ta zo su zauna su jima a can ta yadda za su sake samun lokacin ƙara kusanta kansu da Ubangijinsu. Shi ya sa ya je da kansa ya kuma ba su lokacinsa don a yau ɗin sun fito a kan daidai. Ya kuma da lamarinsu sosai har sai da kunya ta saka Mama zubar da hawaye da ta kasa kallonsa. Allah dai ya nuna mata Yusuf sarkinta ne kuma dole za ta yi masa biyayya ko da ba ta so ko don yadda yake kyautata mata ya gama mayar mata da aniyarta. A dole suka dawo ita da shi, sai gaisuwa dai a ƙasa-ƙasa. Ma kuwa dama tun da ya je gaishe ta asubahi ta gane yarensa a dunƙule, hakan ya sa ta ɗauki nauyin girkinsu aka ƙirga aka kawo, da ta kula ba za a bar Rauda ta zo wajenta ba a yau ɗin sai ta ba su lafiya ya kula da matarsa. A hankali jikinta ya samu sauƙi, sabonsu kuwa sai da ya zama tamkar zai hana shi fita fada. Abin da ya shafi wayarsa ajiyewa ya yi, Taj ne ke kula da shige da ficen abin da ya shafi kasuwancinsa. Fada kuwa Ba ne da kansa ke kula da shige da ficen komai, domin kowa uzuri ya masa ya bashi lokacinsa. Sannu a hankali ta idasa kwance duk wani gurbin da ya yi saura a tsakaninsu, ya zamto shi ne ita, ita ce shi. Sannan ta ɗauki duk wani girma da ayyukan da ya dace a ce ita ke gudanarwa cikin aminci da kwanciyar hankali, har ya zamo Hajiya da kanta ta gama samun sukuni a zuciyarta da tunaninta. Ƙwarai ko yanzu lokaci ta bar duniya ya zo Alhamdulillah. Gimbiyar Tsatsuburin gimbiya ce mai adalci, mai riƙo da addini, mai tausayin talakawa. Bayan sati 3 da wannan rikicin da ƙyar Ba ya daina fushi da Ma suka ci gaba da gudanar da rayuwarsu cikin cancana tsufansu tare da haƙƙoƙin junansu. Abokan zamanta kuwa murna ta ƙara komawa ciki, ya zamto ci gaba da zaman doya da manjan da suka zaɓar wa kansu, sai dai na wannan karon bai wani daraja domin wanda suke yi dominsa bai nuna ya san suna yi ba. Sarakunansu ta yi watsi da su. Kuma sun ci gaba da ci a hannun ɗan wacce suke yi wa kallon maƙiyiya domin ba su da yadda za su yi da zakaran da Allah ya nufa da cara. Sun riga sun gane ko ana ruwan muzuru sai shi ya sa suka koma bakin cikinsu na nuƙurƙusarsu a hankali yana lalata lafiyar jikinsu. Tsakaninsa da Ishaq suna yin zama mai amfani domin sun zauna Ishaq ɗin da kansa ya bayyana masa tarin damuwar da aka saka shi, amma a ciki ɗaya bai samu nasarar saka shi ba domin ko harkar biyan mata ba shi ne ya saka shi ba, shi ya wayi gari cikin tsundum sanadiyyar ziyartar wajajen da ba su da amfani irin kulob da suke zuwa a da. Sun yi magana irin ta fahimtar juna sun ci gaba da zumunci da harkar kasuwanci. Amma wani ikon Allah kwata-kwata ba ya son Ishaq a lamarin da ya shafi Rauda, sam bai ma taɓa ba shi damar yin maganar Rauda ba, sai dai su yi ta abin da ya shafe su iya su. Najiba ta kawo ziyara da yin barka da tarewa, sun ƙulla zumunci irin wadda ya dace tsakaninta da Rauda. Ta ji haushin rashin samun wadda ta zo lakaɗawa na jakki. Hakan ta juya Damagaram da jama'arta. Tsakanin Ma da Rauda soyayya ce ta uwa da 'ya. Da farko bayan Rauda ta fara fita ta so saka matsananciyar ƙuri'a tsakaninta da Ma, sai dai Ma ta ƙi amincewa da hakan. Ta tura mata wannan tunanin ta nuna mata ita uwa take a wajenta ba surukuwa ba, Hajiya ce ba ita ba. Don haka kuwa ta fara. A ranar ne kuma suka yi shawarar maida auren uncle ɗinta da tsohuwar matarsa mahaifiyar Abdul idan ya dawo. Ma ta yi amanna da hakan, ta yi farin ciki, hakan da kuma addu'ar ya sa idasa nufinsu. Gashin pizza take yi a oven don yau gaba ɗaya da ita ta wuni a ranta. Ji take yi idan ba ta samu ba komai zai iya faruwa, shi ya sa bayan ta kula ta yi barci ta samu a hankali ta saɗaɗo kicin ɗin ta shiga aikin pizza daga ita sai 'yar yaloluwar riga da safar hannu don aiki da oven ɗin da take yi. Hankalinta gaba ɗaya a kan gashin, gani take gashin ya fi jimawa fiye da haɗin kayan pizza. Har ga Allah bai san ta fita ba sai da wayar tasa ta tsakiyar dare ta tashe su shi da Shahid ya ga ba matarsa. Hakan ya sa ya miƙe ya nufi bayi don bai ji motsin ruwa ba. A tunani ko a tsakiyar dare ya kama 'yar gidan Mani.
Dan kawai ya tsokane ta, domin har yanzu ɓoye abin nan take masa abinta. Waso sindirƙi uban dawa. Mai dawa mai rikita kanshi waje ya koma kanshinsa. Oga ba mai saka tsoho gudu. A lokacin da ya leƙa ya ga bata nan ne ya ji kamar hankalinsa zai tashi. A hankali ya ce, "Shahid, matata bata nan." Shahid da ke masa firar abin haushin da matansa suke son guma masa ya ce, "Kar ta yi nan ɗin ita ma. Aikin banza ne, ai gwara ma a ce bata nan ɗin. Ina maka maganar wulaƙancin nan, na tabbata Najiba ta san da maganar yarinyar, wai a ce ni Shahid ni ne suka yi wa kashedin kar su ji kar su gani an ce zuwan yarinyar nawa ne. Sun manta waye ni? Ni ne sarkin Damagaram fa. Ni ne nan mai wuƙar yanka, kuma mata huɗu aka halatta min aure ba biyu ba ko?" Shahid na faɗin shi, shi kuwa yana leƙen duk inda ya san zai ganta. Amma bai ganta ba don bai taɓa kawowa ransa cewa tana da tsakiyar daren nan 'yar ma za ta je kicin ba. Muryarsa a raunane ya ce, "Shahid, don Allah ba ta nan. Wayyo Allah na, ƙirjina ya fara dukan zafi. Kai, ina matata? Kar dai a je a shigo a ɗauke min mata." Tunanin wannan ya saka shi yin hanyar fita da mugun sauri. Gaba ɗaya bai dubi hanyar da za ta kai shi kicin ba ma balle ya gane wai abun. Buɗewa ya yi da sauri bayan ya saka coat ya fito. Gaba ɗaya ya ba masu tsaron nan kwana yau suka yi kansa. Taj ne gaba ɗaya suka yi gaggawar zubar da gwiwoyinsu, muryoyinsu a tare suna furta, "Malik." Taj ya yi gaggawar faɗin, "Allah ya ja da rai." Suka amsa da "Malik." "Allah ya taimaki uban mai uba, marar uba ma ga ubansa." Taj ya sake faɗa da ƙarfin murya. Tasu muryoyin suka amshe waje suka furta, "Malik." Hannu ya ɗaga masa yana duban Taj ƙasa-ƙasa ya ce, "Kai dilla, ina matata?" Taj ya ɗago ya sake duban idanuwansa da wayar da ke hannunsa, da alamun bai gane tambayar da ya yi wa girarrakin alamun ƙarin haske, sannan ya furta, "Na'am." Yusuf ya sakar masa harara ya juya don ya ga suna son tara masa mutane a nan, shi kuwa billahi lazi ya zube masu baya ce masu komai akan Rauda. Da sauri Taj ya bi bayansa zai sake tambayar bai gane ba. Suka ji motsi a kicin ɗin can ciki, da alamun aiki ake yi a cikin. Ido ya ɗan ƙura ya yi hanyar tafiya. Da sauri Taj ya ce, "Allah ya taimake ka, bari in fara zuwa. Ƙarfe 2:30 fa yanzu, kuma ba mu da ɓeran daji a gidan nan, motsin kuwa ya yi yawa." Da sauri Yusuf ya riƙo rigarsa ta sojawa da ke jikinsa kai ya juyo shi baya sake sakar masa harara ya ce, "Kai dilla, dakata daga can. In ɓeran ne zan iya ihu sai ka shigo. In matata ce fa a kicin ɗin fa." Ya ƙarasa faɗa yana yin kicin ɗin. Wayar nan a kunne bai kashe kiran na Shahid ba, shi kuwa yana zaune yana sake zaro ido yana sauraron Yusuf. A nutse ya ƙarasa ya buɗe ƙofar kicin ɗin daidai Raudan na dukawa sosai tana son ciro famfam ɗin pizza ɗin. "Allahu Akbar," Yusuf ya faɗa da ƙarfi. Shahid daga cikin wayar ya furta, "Ɓeran ne?" Taj ya taho da sauri yana faɗin, "Subhanallah, ɓera ne? Sa ɗan kauce, yau ko ni ko shi. Manya ɓerayen nan ne na jeji, tabbas abinci suka biyo." Juyawa ya yi da sauri tare ya tare shi yana tura shi baya ya ce, "Kai fita. Wai ban ma hana ƙato shigo min nan ba, haba jama'a. Ɓeran uban waye ne? Baby ce." Da sauri Taj ya fice, Shahid kuwa ya ringa hailala yana ƙararawa da kansa ya kashe kiran, ya tallafa kuncinsa yana tunanin shi kan a aminin nasa kusan shi kaɗai ne mai jin tsoron Allah. Ina wuni? Saman abin kicin ɗin ya ajiye wayar yana duban ta kamar yadda take duban sa bayan ya ciro ɗin kuma tun daga guminsa da komi ta ringa saka abun yankan. Guminsa da komi ta ringa saka abun yankawa tana yankowa a hankali ta kai wajen bakinta. Bayan ya ƙaraso ta bismillah ta hira har tana lumshe ido ƙasa-ƙasa ta ce ya ce ta ce, "Bebin bi, yunwar ne kai ma?" Yusuf ya ƙaraso yana kallon yadda take ci kamar ba ta cin komai ba. Ya yi murmushi yana jin wani ɓoyayyen farin ciki a can ƙasan zuciyarsa da fitar da suka yi da Hajiya ɗazu da safe tana cewa ya kula da lamarin Rauda.
Ya bi ta a hankali domin ga dukkan alamu ba ita ba kaɗai ba ce, akwai ajiya tare da ita. Ƙwarai maganar nan ta saka shi farin ciki kuma ya ci gaba da addu'a Allah ya sa haka ɗin ne. Wannan yanayin da ya ganta ciki ya saka shi jin tabbas asibitin fada zai shiga gobe a duba ta. Bini, na tsorata fa da na ga ba kya nan. Yunwa ce ta satar min da ke? Me ya hana ki kirawo Chief da dafa miki? Kai ta girgiza ta kawo bakinsa ta ce, "Shh. Ka ji daɗinsa kuwa? Wata irin yunwa ce ta hana min kwanciya. Shi yasa na fito. Kai baka jin ta?" Kai ya girgiza. Ina. Saka kawo. Ni na tsorata fa da na ga ba kya nan, yunwa ce ta sanar min da ke, me yana ki karasowa Chief ta dafa maki? Kai ta girgiza ta kawo bakinta ta ce, "Shh. Ka ji daɗinsa kuwa? Wata irin yunwa ce ta hana min kwanciya, shi yasa na fito. Kai baka jin ta?" Kai ya girgiza ya zauna yana ɗora ta saman cinyarsa. A hankali ya ce, "Ba na ji gaskiya, amma yanzu ina ji." Sake kawo masa bakinsa ta yi. Ya kuma girgiza kai ƙasa-ƙasa ya ce, "Ba shi ba fa." Tura abin da ta yi a baki ta cinye, ta haɗiye tana jin kwaɗayi na faɗan mata. A nutse ta ce, "To bari in dafa wani abun, me za ka ci?" Idanuwansa ya sauka gama kaɗewa ya ɗora mata can cikin maƙoshi ya furta, "Ke." Ido ta rumtse cike da jin kunya, shi kuwa ya saki murmushi ya miƙe da ita a jikinsa ya nufi part ɗinta da shi ya fi kusa, idanuwansa na sake rufewa. To alhamdulillahi, a nan muka kawo muku ƙarshen littafin Azal. Ina fatan masu saurare kun ilmantu, kun nishaɗantu da cikin darasin da ke cikin wannan littafi. Mun gode ma Allah da ya bani ikon gama wannan littafi lafiya. Sai mun haɗu da ku a sabon littafin da zan kawo muku mai suna Fayal. Allah ya ba mu ikon saurara da ku lafiya. Sai an jima.